الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangi yabo da godiya sabbata ga Allah ta'ala, wanda ya yi mana baiwa da musulunci kuma ya sauƙaƙa mana shari'arsa. Allah ya yi umarni da a yi adalci, adalci ga shugaba da kuma mabiyi. Wajibi ne kowannensu ya yi wa junansa ko ɗan uwansa adalci. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai, majibincin al'amarin muminai kuma mai taimakon muminai. Godiya ta tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala, wanda ya bambance tsakanin hanyar shari'a da kuma ɓata. Ina shaidawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wanda kullum kira yake zuwa ga hanyar shari'a. Shine babban abun koyinmu kuma abun buga misali, abun koyi na gaba, sallallahu alaihi wasallam, mai tausayi da jin kai, mai tausayin musulmi, mai tausayin wanda ba musulmi ba ma, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka da matsayi. Bayan haka, ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ku rinka lura da abubuwan da suke faruwa a gefen ku, a kusa da ku. Mutum mai hankali, mai tunani, yana ɗaukan izina da wa'azi akan abubuwan da suke faruwa a sasanninsa da gefensa yau da gobe, sai ya rinka ɗaukan izina, sai ya rinka lissafi, sai ya rinka tunani. Idan wannan musiba ta zo maka yanzu, to sai kai tunanin me ya jawo ta, sakaci. Kuma nan gaba wataƙila wace musiba za a jefa ka a ciki, wani shiri kai, wani kimtsi kai. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu tuna faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani. Allah yana umarni da a yi adalci, yana umarni da a bayar da amana kai zuwa ga ma'abutanta. Idan kun yi hukunci ko za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi musu hukunci da adalci. Lalle Allah yana muku wa'azi, kuma Allah yana jin ku, kuma Allah yana kallon ku. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a alaihi salatu wassalam, ku yi wa shugabanninku da'a. Idan kun yi jayayya akan wani abu, to ku koma zuwa ga Allah da manzon Allah, in dai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wannan shi fi alkhairi kuma shine yake da kyakkyawan makoma. Malamai suna cewa wannan aya ta farko ta sauka ne akan shugabanni, duk wanda Allah ya ɗora masa nauyin shugabantar mutane, tun daga shugaban ƙasa har zuwa masinja, in yana jagorantar mutane, wajibi ne a kansa ya sauke nauyin amana da Allah ya ɗora masa. Dole ne duk wanda yake shugaba ne, akwai bashi da ake bin sa na kiyaye amanar Allah na waɗannan mutane da yake shugabanta. Kuma lalle ne idan shugaba zai hukunci, to ya adalci. Aya tana umarni da a rinka hukunci na adalci, a daina yi wa wasu hukunci, wasu kuma a ƙyale su, ba a yi musu hukunci. Mai dama, mai kafa, wanda ya san mutane, sai a ɗage kafa a kansa. Wanda ba ɗan kowa ba, ɗan talaka, ba da hali, ba da mai tsaya masa, sai a ɗabbaka doka a kansa. Ku daina yin haka. Aya ta biyu tana magana ne akan su mabiya. Wajibi ne mabiya ku yi da'a wa shugabanninku, ku bi su, ku yi musu da'a matuƙar ba su umarce ku da saɓon Allah ba. Amma duk shugaban da ya yi umarni da a aikata wani abu ya bayyana saɓon Shugabanci, mu yi abin yadda Allah ya ce mu yi, kuma an ce mu yi hukunci da adalci. Kenan wannan yana nuna mana siyasa ta adalci, siyasa ta ƙwarai, shugabanci na ƙwarai, to shine shugabancin da yake yin adalci ga mabiyansa. Siyasar da take lura akan adalci, tana ɗabbaka adalci akan kowa. Kuma duk shugaban da bai sifantu da adalci ba, to ƙarshensa asara ne, ko da ku a zahiri ana ganin ya ci nasara. Ya zo a hadisin Alhassan daga Samura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka bayar da amana ga wanda ya baka amana. Ya ku shugabanni, Allah ya ɗora muku nauyin amana na ku shugabannin ku shugabanci al'umma. Idan musiba ta zo, ku fito ku yi magana, ku taimaka musu, ku bi musu kadinsu, ku bi musu haƙƙinsu. Shugaba na ƙwarai shine wanda baya bacci saboda an taɓa ruhinsa, an taɓa rayuwarsa. Su ne waɗannan mutane da yake shugabanta. Idan da ba don waɗannan mutanen suna nan ba, da baka zama shugaba ba, da baka zama mai matsayi ba. Annabi ya ce kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Imam Ahmad ya ruwaito hadisi da sauran Ahlus sunan, Imam Muslim ma ya ruwaito hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa wallahi ku bayar da hakkokin da Allah ya ɗora muku, ko kuma idan ba ku bayar ba, wallahi za a zo ranar tashin alkiyama da Allah ba zai ƙyale kowa ba, hatta akuya da ta tunkuyi ‘yar uwarta, wallahi sai an ce ta rama. Hukuncin farko da za a fara yi daman dabbobi, duk wacce ta bugi wata, ko kiyashi ne ya hau kan ɗan uwansa kiyashi, ko kaza ce ta takali ‘yar uwarta kaza, ko jaki ya daki ɗan uwansa jaki, ko rago ya daki ɗan uwansa rago, ko kare ya ciji ɗan uwansa, ko ya ciji dabba, wallahi sai an rama. Allah ba zai tada alƙiyama 'yan aljanna su tafi aljanna ba sai an yi wannan sakamako, sai a ce da su kunu turaba, ku zama turbaya. Wannan wai ana tauna tsakuwa ne dan aya ta shiga uku. Za a fara nuna maka in dabba ba a ƙyale ta ta zalunci wani ba, ko ta zalunci ‘yar uwarta ba, sai an yi sakayya. To ina ga mutum da ɗan uwan shi ya zalunci ɗan uwansa. Dabba mai ƙaho da ta daki mara ƙaho sai an rama. To ka ji da yau, ka ji da kyau, ka yi zalunci da yawa ko kaɗan, wallahi duk wanda ya cuci wani, wallahi a kiyama sai ya biya, kuma sai wannan ɗin ya rama. Duk wanda ya kuskure ya mutu akwai nauyin mutane da haƙoƙin mutane a kansa. To insha Allah tabaraka wa ta'ala, insha Allah sai an yi sakayya. Ranar da sakayya ba za ta yi maka daɗi ba. ‘Yan uwana musulmi, yana daga cikin al'amura waɗanda suke na larura na dole ga wanda yake shugaba ne, yake shugabantar mutane ko suke shugabantar mutane, a gaya musu su ji tsoron Allah. Duk wanda zai ce ma kana shugaba ka ji tsoron Allah, to yana son ka ne, yana ƙaunar ka ne. Kuma kowane shugaba ya kamata ya sani cewa akwai wajibin al'ummarsa a gadon bayansa. Na farko dai, dole ne ka kiyaye mutane addininsu, a tsare musu addininsu, bautar Allah da suke, kada a yi tamfarin da wani abu da shafi addininsu. Sannan kuma wajibi ne shugaba ya tsare 'yan ta'adda da za su tsallaka su yi wa wani ta'addanci ko su yi wa wasu ta'addanci. Shi ne ai amfanin gwamnati, ta hana wani ya zalunci wani ai. Duk wanda ya tsallaka ya cuci wani, to a kama shi, a hukunta shi, a nuna wa duniya cewa ba a yarda wani ya zalunci wani ba. Yana daga cikin nauyi da yake kan shugaba, idan ya ga an yi zalunci ya ɗau mataki. Tsara sojoji, shi yasa aka yi soja, shi yasa aka yi ɗan sanda, don su ba da tsaro wa al'umma. Ai ba aljanu suke karewa ba soja da ɗan sanda, ai mutane suke karewa. To me amfanin soja, me amfanin ɗan sanda, ana barin wasu keɓantattun mutane suna zaluntar wasu, ana kallon su kuma an san su, a zuba musu ido a ƙyale su. Saboda zalunci da rashin adalci.
Toshe kafa duk inda za a iya samun ɓarna, a toshe kafar ɓarna. Ai shi yasa hatta a gwamnati aka ce ai wasu 'yan sanda masu farin kaya don su taimaka wajen shiga cikin mutane su gane waye mai laifi, su hana shi wannan laifin, don a ba wa mutane kariya. Duk abin da zai kawo tashin hankali a cikin al'umma, wajibi ne a kiyaye, kada a bari wannan abin ya ci gaba da faruwa, don zaman lafiyar al'umma ya fi komai muhimmanci, ya fi zaman kujerarka, ya fi mulkinka, ya fi jiniyarka, ya fi rawaninka. Al'ummar ta zauna lafiya, a kare wa kowa haƙƙinsa da mutuncinsa. Wajibi ne a kiyaye mutane dukiyarsu da arzikinsu. Duk abin da zai taɓa dukiyar mutane, to dole ne a kiyaye musu, a yi tanadi don kiyaye wannan. In ta kama a yaƙi ne don a kare wa wata al'umma dukiyarta da za a yi mata ta'addanci, ya halatta, wajibi ne a yi wannan yaƙi a kare wa wannan al'umma dukiyarta, kuma ko da mutum ɗaya ne. Dole ne kuma a kiyaye mutane rayukansu. Bai kamata a bar wasu mutane suna ta ta'addanci, suna kashe mutane yadda suka ga dama ba tare da an ɗau mataki a kansu ba. Abin da ya fi muni da baƙin ciki shine wani lokacin sai ka ga wanda ake tunanin shi ya kamata ya taimaka wajen samar da zaman lafiya da tsaro a cikin al'umma, sai ga da hannunsa a ciki ake kashe al'umma, ake musu ta'addanci, saboda wai wani abu da za a bashi na duniya. Sun yadda a yi ta kashe mutanen su inda za su samu kuɗi. Rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an kasa gane su a ciki. Ashe cikin masu hanawan akwai wanda suna da hannu a ciki. Gashi nan ana ta faɗa a jaridu, ana kallo, ana ji, amma ba a ɗaukan mataki. Ya za a yi mu zauna lafiya? Ya za a yi mu shiga gidajen mu kwanta mu yi bacci da munshari? Ya za a yi mu yawo a ƙasar nan inda muka ga dama, tunda azzalumai sun mamaye mu, an kama marasa gaskiya, mabarnata, amma ba za a ɗau mataki a kansu ba? In ka ga an ɗauki mataki a kanka, baka da wani. Mutum ya kashe mutum, ka gan shi yana yawo lami lafiya, kuma ya ce wa wani, "Zan ƙara kashe ka, kuma in na je ma zan daɗa fitowa." Ba da matsala, saboda ya san ba abin da za a yi masa. Wannan nauyi ne ga shugabanni su ji tsoron Allah, su tabbatar da adalci a cikin al'umma. Mutum bai zai iya ba, ya koma gida ya zauna, ya ba wa waɗanda za su iya yi. A girmama ilimi da masu ilimi, a ɗaga darajar masu ilimi, don kowace al'umma da ka sani a duniya tana mutunta masu ilimi. A rinka neman shawarar masu ilimi. In na ce ilimin nan da na addini da na zamani gabaki ɗaya, a rinka neman shawararsu a cikin gudanar da mulki, don mulki baya gudana da jahilci. A rinka samun masu zurfin tunani, masu hangen nesa, wanda suka karanta a littafi, suka goge a rayuwa. A rinka kiransu, a nemi shawararsu, za su taimaka, za a samu zaman lafiya. Amma duk lokacin da aka yi siding ɗin masu ilimi, aka ajiye su a gefe, aka ce ba su da daraja, ba su da matsayi, ba su da kima, to shikenan sai ga ana tunani, ana hukunci da gajeren tunani, wanda halin da muke ciki kenan. Bayan wannan, wajibi ne ga waɗanda Allah ya ɗora musu nauyin shugabancin mutane, hatta abin da ya shafi harkar kasuwancinsu da mu'amalolinsu da hanyoyin da za su bi, hanya da mutum zai bi ya je wani gari, wajibi ne wanda yake shugabantansa ya kula masa da ita. A gyara lafiyar hanya shari'a ce, sannan a sa mata security a hanyar shari'a ce. Mutum ya samu nutsuwa a hanyar garinsu, a hanyar ƙasarsu, ba wani wanda zai masa ta'addanci. Yanzu ƙasashe a nan Afirka kusa da mu, akwai ƙasashen da wallahi wani lokacin garuruka ba za a tafi mota ma, luxurious bus tana tashi ne ma ƙarfe 3 na dare, ba inda ba sa shiga. Amma a ƙasar ka baka isa ba, magariba tana yi dole kai parking ɗin motar ka a wani gari ka tsaya ka kwana, dole dole, saboda baka isa ka bi wannan hanyar. To da rana ma an kashe mutane bila adadin. An tsare hanya, sai a tsare hanya a yi awa 5, 6, 7, a yini ana fashi, ba kowa, ba kowa. To ina za a zauna lafiya? Ba dole 'yan ta'adda a ba su dama su yi barna, su yi ta'adi ba. Duk wanda yake neman ya shugabanci mutane ya sani akwai wannan nauyin.
Shari'a, tabbatar da shari'a. Duk ƙasar da ba ta aiki da shari'a, ba ta tabbatar da shari'a, kotu za ta yanke hukunci ba a ɗabbaka wannan, to wannan ƙasa tana cikin haɗari. Kuma ita da zaman lafiya sai abin da Allah ya yi. Kuma yau kowa ya sani a ƙasar nan tamu, shari'o'i ga sunan birjik, sai a shekara 15 ana shari'a ɗaya, kurin saboda ana da wata manufa a kai, har a gaji da zuwa, har ma mai laifin ma kawai ma ya ji ma baya jin tsoron komai. A yi ta yanke hukunci ba a tabbatarwa, ko kuma a ƙi yanke hukuncin saboda me? Saboda wani abu da za a bayar. Wani ya faɗa a ƙasar nan ya ce, duk wanda kaga an yanke masa hukunci a ƙasar nan, an ɗaure shi ko an masa kaza, to bai da kuɗi ne. Idan yana da kuɗi, in kana da kuɗi to ka fi ƙarfin kowa. Dan me yasa aka faɗi wannan magana? Saboda yau da gobe ne ta tabbatar da haka. Matuƙar ba a aiki da shari'a, kotunan mu suka zama ba a ba su ƙarfi ba, ba su da fawa. Alƙalanmu ba a wadata su, aka yalwata su, aka yi musu wadatar da za ta hana su karɓar cin hanci ba. To muna nan dai gidan jiya, haka za mu ta zama. Dan alƙali zai zo da yunwa a tattare da shi, wani zai zo ya taya masa miliyan kaza, wallahi karɓa zai ya canza hukunci. Abin da ke faruwa kenan. Matuƙar 'yan sandanmu da sojojinmu za a bar su cikin yunwa da talauci, to da wahala a samu tsaro. Dan Allah ku duba, ku duba ku ga motocin tsaro a ƙasar nan. Kaga motar ɗan sanda yadda ka san daga bola aka ɗauko ta. Ba wuta, su suke kama fa masu yawo ba wuta, amma su kansu motar su ba wuta. Suna son su yi aikin, wallahi wallahi 'yan sanda a Najeriya suna da ƙwarewa in sun samu kayan aiki. Ai akwai abubuwan da ake taimaka musu don in an taimaka an ba su dama suna yin aikin. Amma abin da suke kuka shine babu support. Za su yi aikin amma ba kayan aiki. Wani ya yi kidnapping wani, ko wani ya je ya kashe wani, ya yi amfani da waya, an je an kai musu, yaya za a yi detecting a gano wayan nan ina take, ya za a yi a gano? Ba kayan aiki. Sai ka ba da kuɗin kaza, sai ka ba da kuɗin kaza, sai ka ba da kuɗin kaza. Ko kuma wani lokacin gwamnatin ta ba da kuɗin, wani ya tsuguna ya cinye kuɗin shi kaɗai, ofisa ne sai a ci sara yana ta ɗebe kuɗin da za a yi wa al'umma aiki. To motar da za a bi a kama jami'in tsaro, jami'in tsaro zai je kama mai laifi, bai da mota. Bindigar da yake da ita ta fi shi a shekaru. Sama da shekara 35, 40 ana ta dawwala ta, shi kansa shekarunsa 25 ko 27. Ya za a yi? Dole sai an makana masu tsaro, a taimake su, a ba su kayan aiki. Kowa ya sani daga cikin matsalolin da ake fuskanta a ƙasar nan akwai rashin kayan aiki. To tunda akwai kuɗi ƙasar, a ɗauki kuɗin a bayar, a ba da dama a yi aiki. Irin wannan ɓarnar da ta'addancin da yake faruwa, wallahi idan da wadatattun kayan aiki, wallahi za ku ga an samu hutu. Da yawa muna kuka muna cewa Allah ya ɗora mana, Allah ya ɗora mana, mu muka ɗora kanmu, da gangan ake barin abubuwan suke lalacewa.
Wani mai kiwo, wallahi sai an tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Wanda ya baka shanu 20 kiwo, idan ɗaya ta samu matsala dole ya tambaye ka. Allah da ya baka miliyan kaza na jihar ka kiwo, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Allah da ya baka miliyan kaza a ƙasar ka na kiwo, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Allah da ya baka miliyan kaza na local government ɗinka, wallahi sai ya tambaye ka. Kai, wallahi ko headmaster ne sai Allah ya tambaye shi akan ɗaliban da aka ba shi shugabanci a makaranta da malaman da yake shugabanta. Kowane mai mulki, har gida annabi ya faɗa, mace da take gida tana uwar gida ko tana amarya, ai akwai wani nauyi da yake kanta, wallahi sai Allah ya tambaye ta. Kai, har mai shara, har direban mota, ai shi ma akwai wani nauyi da aka dora masa, wallahi sai an tambaya. Kai, manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne daga cikin ku mai kiwo ne, kuma wallahi sai an tambaye shi akan kiwon da aka dora mashi. Tsayar da doka da oda, bin doka da oda shi ke maganin duk tsagera da mai tsageranci. Kuma wannan shine zai sa mutane suna kaffa kaffa da taɓa mutuncin 'yan uwansu. Amma matuƙar ba za a kiyaye dokar da oda ba, ba za a taimaki doka ba, za a zuba ido a ƙyale wasu shafafu da mai su ta tsiya. To wannan zaman lafiyar dai da muke ta addu'a muke neman sa sai a hankali. Kar a bar wani ya tsallaka gidan wani, kuma kada a bar mai hukunci ya rinka hukunci da son zuciya. Inda aka ci gaba, duk wanda zai hukunci ido ake sa mai, sai an bi kes ɗin da ya hukunci, sai ya yi presentation akan hukuncin da yanke na kaza, me yasa yanke hukunci kaza, hukunci kaza. Babu magana wani mutum yanke hukunci je gidansa ya kwanciya ya bacci. Amma yau me muke ciki? Masu ƙarfi sun kuɓuta, masu rauni sun shiga uku. Hayya hayya hayaniya za ka ji ai an kama masu kaza, ai an yi kaza, an yi kaza. Duk za a yi ta faɗa a rediyo ku ji kamar kaza kaza kaza. Ka tambaya bayan wata 2, wata 3, ina waɗannan mutumin da ya yi aikin da ya fi ƙarfin kisa ma, in akwai abin da hukunci da ya fi ƙarfin kisa ya kamata a ce an yi masa, wallahi malam sai ga yana rayuwa lafiya lau an gama. Ba za a yi hukunci. Damuwar mu shine a ƙasar nan ba a yin hukunci. Masu ɓarna suna ɓarna amma ba a ɗaukar mataki. Kar a bari a raya wata sunna ta cewa ƙasƙantacce shine bai da gata a cikin ƙasa, ko wanda aka ga bai da wani. Manzo Allah ce inna ma halaka man kana qablakum, abin da ya halakar da wanda suke gabace ku sun kasance in an zo hukunci sai su yanke hukunci alal wadi'a, mai rauni, talaka miskini, shi sai a mai hukunci. Yanzu sai a gigita ka, wulaƙanta ka. Yanzu yanzu sai ka ga an kai ka kurkuku. Ba ɓata lokaci, na wani yana kurkuku, wallahi bai da shi. Idan wani ne mai hali, wallahi ma lallaba shi ma za a yi. Abin da yake faruwa kenan. Wa yatrukuna sharif, sai su rinka barin mai matsayi. Annabi ya ce na rantse muku da Allah, in Fatima ta yi sata, da Fatima za ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Inda Fatima za ta yi sata, kaga dai karewa dai Fatima yar annabi, inda za ta yi, wallahi sai na gutsure hannunta, in ji annabi. So muna buƙatar adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Ayi adalci, a kyautata. Malamai masu hikima suke cewa ai shi mai mulki, adalcin mai mulki shine rayuwar al'ummarsa. Adlul malik hayatul ra'iyya. Tsabar adalci na mai mulki shine zaman lafiya da rayuwa mai daɗi na mabiya. Amma matuƙar Allah ya jarabe ka da shugabanni marasa adalci ko shugaba wanda bai da adalci, to shikenan halakar ka ta zo. Kuma shine yake riƙe ƙasar. Adalci shi ke riƙe ta. Adalci shine ran ƙasa. Gangan jiki bai da wani amfani idan ba rai. Duk yadda mutum yake, ana zare ransa, shikenan. Duk yadda ƙasa take, duk yadda shugabanci yake, in babu adalci to kamar gangan jiki ne babu rai. Haka malamai suka faɗa. Wajibi ne ga wanda Allah ya ɗora masa hukunci ko jagorantar al'umma, ya ba shi wani abu komun ƙarancinsa, to ya sanya adalci shine abin dogaransa, adalci shine filansa, maslaha ta bayi, amfani na al'umma, a fifita maslahar al'umma sama da maslahar wasu da biyan buƙatar wasu. Ku duba irin sarki irin Kisra, shahararrun sarakuna ne da kafirci, Me yasa kuke ganin waɗannan ƙasashen na Turawa ba sa musulunci? Amerika, Ingila, ba addinin Allah ne a gabansu ba, bal ma wataƙila faɗa suke da musulunci. Amma ku duba ƙasarsu, kamar aljannar duniya ce, saboda suna ƙoƙarin kamantawa. Ba ce ne ba sa zalunci ba, amma suna ƙoƙarin kamantawa. Koyaya suna ƙoƙarin kamantawa. To mu yanzu a kamanta ɗin koyaya abun ya gagara. Shi yasa muke ta wahala, muna cikin wani hali. So ya ku 'yan uwana, da ƙarshe muna cike da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa dangane da abin da ya faru a ƙasar nan, musamman a garin nan na Kano, na sace 'ya'yan musulmi kusan mutum 50. 'Yan jarida suna faɗa wajen ɗa 49 aka rasa a different lokaci. Wancan shekara 2 an sace mai ɗa, kuma duka yaran nan duka duka ƙasa da shekara 10 ko shekara 11. Wasu mutane kullum sun zo sun kafa kasuwa, suna ɗebe 'ya'yan musulmi, su ɗauke su, su je su kai su wani guri. Ba matsalar kidnapping ba ne, kar wani ya ce wani kidnapping, ba kidnapping ba ne. In kidnapper ne, in ya ɗauki ɗanka, ai zai bugo ma waya ce ka ba da kuɗi. Wannan wani rashin mutunci ne sabo kawai aka ɗauko shi a ƙasar nan. Renin ya isa. A zo garin mutu, garinmu, a ɗebe mana 'yan ƙananan yara, 'yan nursery, 'yan firamare, a ɗauke su a kai su wani gari, a canja musu suna, saboda mu dabbobi ne, mu ba mu san darajar ɗan adam ba. A canja musu addini, a ta gana musu azaba. Yau ɗin nan da safe an sa wani yaro ne ko wata yarinya da uwarsu tana masa magana, Inyamuranci kawai ya kama yi. Shekara 4, shekara 5, har ya zama Inyamuri saboda wulakanci. Wannan wani irin kaskanci ne wannan? Wace irin ƙasa ce wannan? Wani irin reni ne wannan? Yunwa ce take kashe mu? To ko yunwa take kashe mu, ai za a nemi izinin mu a ce za a ɗebi 'ya'yan mu a tafi da su. Wani abin gashi ba ƙarya ba, kowa ya gani. Kowa ya gani. Yanzu nan duk wayoyin ku mun buɗe, duk kuna gani. Hadisin sa'a ne abin da ake ta faɗa ɗin kenan. Cin kashi da rashin mutunci da ake wa musulmi a ƙasar nan, wannan ba shi ne na farko ba. Suna nan da yawa. Kurin Allah ya jarrabe mu ne, ba mu da masu bi mana kadu. A wulaƙanta mu, a tozarta mu, ba mu da wanda zai fito ya magana. Sai wani abu da bai kai ya kawo ga wasu sun fito suna da tsiwa, suna ta surutu, suna ta magana. Ga abin da a ɗebe 'ya'yan mutane, yara jarirai, ƙananan yara, 'yan firamare, 'yan abin nan, mutum wajen 50 a kai su wata jiha, an ma san jihar da aka kai su. Kowa ya zuba ido, ya yi shiru. Tsoronsu. Me za su yi muku? Ba adalci. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya saka wa hukumar 'yan sanda da alheri, sun yi ƙoƙari. Tunda sun tsinto ko sun ƙwato wajen mutum tara. A cikin mutum tara ne ake hira da su, har gidan sarki an kai su. Kaga ɗan musulmi shekara 3, 4 ya ɓata, ana neman sa, an ma haƙura da shi ma, an ɗauka ma ya ma mutu, ya zo yana inyamuranci. Ana ƙoƙarin a masa Hausa ma baya ganewa. Zai ci abinci sai ya addu'a Yesu Almasihu. Har coci cocin da ake kai su duk sun faɗa. Amma waye zai hukunci? Shine muna jira waye zai hukunci. Ina shugabannin musulmi, ina suke? Ina ƙungiyoyi, ina lauyoyi? Lauyoyi, ina kuke? Ga aikin ku. Kullum Allah ya saka malaman musulunci da alheri, addu'ar su a zauna lafiya, a zauna lafiya. Amma tsokanar nan, takalar nan ta yawa. To abin da muke buƙata, a yi mana adalci. Wajibi ne gwamnati ta nemo waɗannan mutane da suka yi wannan abu. A ina jami'an 'yan sanda suka samo su? Ai akwai inda a cikin aljanu aka samo su? A wasu gidaje aka same su, a wasu wurare aka samo su. A kamo su, a gurfanar da su gaban kuliya, a musu hukuncin da ya dace da su. Babu zaman lafiya ga al'ummar da ba ta tausayin kanta ba. Ba ta tausayin kanta. Kuma wajibi ne ga duk wanda Allah ya ɗora Lauyoyi, ku shiga ku yi turanci, ku yi boko na gaskiya yanzu. Bayan kama su ba, sai an kwakulo kowaye ya yi wannan abu, su claiming is claiming damages, a biya su. Sannan kuma sauran yara a nemo mana su, a kawo su. Ba a Kwatano aka kai su ba, Nijar aka kai su ba, ko ina ba, suna cikin Najeriya, suna wata jiha ko wasu jihohi. Kuma ku jami'an tsaro kun sani, iyayensu suna nan suna kuka. Ashe ba ɓata suka yi ba, ashe ba mutuwa suka yi ba. A ɗebo su, a kawo su kafin a ce komai, a dawo da sauran yara. Yaro 49, yau ko yayan kaji aka ɗebe maka 49, ai an gigita ka. Ɗan adam fa. Kuma wulakanci a Kano, a tsakanin unguwannin Mariri, Hotoro, ina ne kawai. A rediyo ana faɗa, 'yan jarida suna faɗa, akwai waɗanda aka kama su da hannu tun ba yau ba, waɗanda aka kama suna da hannu akan irin wannan abu, amma tuntuni an sako su. A kama mutum yana sata, yana tijarar ɗan adam, amma saboda yana da hanya, ɗan Najeriya ne shi, sai a sake shi. Imamu Qurtubi yana faɗa a cikin tafsirinsa, yana cewa idan wani ɗan ta'adda hanya kawai ya tsoratar da mutane a hanya kawai, wani ya zo ya tsaya a hanya ya tsoratar da mutane ko ya yi fashi da makami, wajibi ne ga shugaba ya ɗauki makami ya yaƙi wannan mutumin, don zai wargaza zaman lafiyar ƙasa. Kuma wajibi ne ga sauran musulmi su taimaki duk gwamnatin da za ta yaƙi 'yan ta'adda, su goyi bayanta, don yaƙar 'yan ta'adda da hana ta'addanci shine zaman lafiyar mu. Shine 'yan kasuwar mu za su je su buɗe shago, su yi ciniki, su zo su taimaki 'yan uwansu da iyalansu. Shine ma'aikacin gwamnati zai je aikin gwamnati, ya je ya dawo lami lafiya. Shine malami zai iya yin wa'azinsa, shine za ka yi sallah. Idan kuka bar wannan abubuwan suna gudana kuka zuba ido, to na rantse da Allah, nan gaba a fili za su rinka zuwa kamar kaji ma suna kame mu. Kada Allah ya nuna mana wannan lokacin. So wannan abu ya yi muni. Alhamdulillahi, ana ta wa'azi, malamai suna ta faɗakarwa a gidajen rediyo, ana ta faɗa, 'yan jarida su ma Allah saka musu alkhairi, suna ƙoƙari. In abu ya fito na rashin gaskiya su ta faɗa, suna maimaitawa ne dan abun ya shiga kunnen wanda ya kamata ya ɗau mataki. Sun yi iya nasu. Malamai ma suna ta wa'azi, iyakacin abin da za mu iya yi mu ce ba daidai ba ne, a gyara, kuma mu tsoratar da mummunan sakamakon da zai iya biyo bayan rashin gyara. Yanzu waɗannan 'ya'yan ba su da kimar da wani babba zai fito a ƙasar nan ya Allah wadare da wannan abu. Sai a bar wasu 'yan kucakai kawai a gefe, su ne za su suna magana. Fi sabilillah, yanzu waɗannan 'ya'yan mutum 49 ba su kai a tada rundunoni na sojoji da motocin sojoji da 'yan sanda a je a rescue ɗinsu ba. Kana ka haifi ɗa musulmi yana kalmar shahada, ya dawo yana maka wani yare daban, wani inyamuranci ko wani abu makamancin wannan. Yanzu kun mana adalci? Yanzu kun taimaki zaman lafiya? Ana cewa a zauna lafiya, a zauna lafiya, na'am, a zauna lafiya, amma ya kamata waɗanda ya kamata su ɗau mataki, su ɗau mataki, shine zaman lafiyan fa. Yanzu wa zai yarda da wannan cin kashin da rashin mutunci? Yanzu wannan wani irin reni ne wannan? Jiha irin ta Kano ta musulmi, wani ya zo ya kame 'ya'yan musulmi ya tafi da su, ya mai da su Kirista. Yanzu yaro ne musulmi guda ɗaya matashi fa, wata yarinya ta gan shi ta ce tana son sa fa. Duk kun san case ɗin nan. Ya ce shi ba zai aure ta ba sai ta musulunta. Willingly, tana sha'awa tana so, ta zo ta musulunta. Ya aure ta. Wallahi duk jaridun kudun nan kar ka ga surutai. Wallahi suna aka canja mai, aka ce kawai kidnapper ne, wai yayi kidnapping ɗin. To wani kidnapping ne mutum zai yi zo ya auri mace har a ɗaura aure? Jaridun kudun nan ba wacce ba ta yi magana ba saboda suna da manufa. Mu yanzu nan a jaridun wannan abun da ya faru, jaridun arewa guda nawa ne suka yi magana? Adadi kaɗan ne. Ina sauran? Yaron nan ba abin da ba a yi mai ba, aka sa masa ankwa, aka yi masa kaza, aka yi masa kaza. Shari'ar kanta sai da aka ce sai a koma a kudu za a yi shari'ar. Ba alƙalin arewa ne zai masa ba, a kudun kuma haka aka ta ɗaukansa a mota a kai shi a je kudun a yi shari'a. Yarinya ce ɗaya fa ta ce tana son sa, ya ce ta musulunta, ta musulunta, ya aure ta. Aka yi masa sharrin kidnapping. To waɗannan guda 50 da kuka ɗebe mana su kuma fa? Yanzu jama'a ba mu da gata? Don Allah ba za a taimaki waɗannan bayan Allah ba? Wannan abu ya yi muni.
Muna kira da duk wanda yake da dama a ƙasar nan ya fito ya yi magana a taimaki waɗannan bayan Allah a kuɓutar da su. Kar ku bar waɗannan abubuwan suna faruwa, sakamakon ba zai kyau ba. Kar ku bari zalunci yana faruwa kuna zuba ido, kuna tsoron wasu wanda bai kamata ku ji tsoron su ba wallahi. Allah ya ba ku matsayi, Allah ya ba ku ɗaukaka, Allah ya ba ku isa. Idan kun yi magana za a ji, amma kun shiru, ba za ku ɗau mataki ba. An bar wanda bai kamata ba ko bai isa ba shi zai zo ya magana. Muna addu'a ta musamman, Allah maɗaukin sarki, wanda suka yi mana wannan barna, Allah ka yi mana maganin su. Ubangiji Allah, ka kubuto da waɗannan yaya, ka faranta wa iyayensu rai da kubuto da su da dawo da su. Ya Ubangiji, an daɗe ana mana wannan, ba mu sani ba. Ya Allah, duk wanda yake bin mu zai ya cutar da mu, ya illatar da mu, Allah ka bayyana mana shi mu gane maƙiyi ne, ka mana maganin sa. Shugabanninmu, ya Ubangiji Allah, ka ba su tausayin mu, ka ba su jin ƙayin mu. Allah, ka sa musu kishin al'ummarsu da jama'arsu. Ya Allah, ka ba su ikon ɗaukan matakin da ya kamata. Ya Allah, ka sa wannan abu ya zama darasi ga waɗanda suke wannan ta'addanci, ga waɗanda suke wannan barna. Kuma ina 'yan 'yancin ɗan adam, ina 'yan human rights, where are you? Where are you, human rights? Where are you? Ina fighting ɗin da human rights ta yi? Kamata ku tattare gaba ɗaya ku koma can kudu, ku je ku ɗebo mana 'ya'yan ku dawo mana su. Wannan shi ne real meaning of human rights. Saboda an ci mutuncin mu, an tozartar da mu, an wulaƙantar da mu. Jami'an tsaro kuma da suke aikin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a ci gaba da ba su haɗin kai, a taimake su su yi maganin duk ɗan ta'adda. اللهم أعزنا ولا تذلنا، وأكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا.